To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki. Shirin da ke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum, imma a matakin gida jihar Katsina, jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Shirin da ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrashid Abubakar da zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai a dakace mu. To madalla, daga cikin batutuwa da za mu tattauna, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na fuskantar turjiya daga fusatattun 'ya'yanta da suka nuna aniyarsu ta yin takara a matakai daban-daban, amma tsarin sasanci ya kalar da su. Tuni wasu daga cikinsu suka canza sheƙa zuwa wasu jam'iyyun da niyyar kai takararsu can, har ma sun sayi fom ɗin domin cika burinsu. Wasu kuma sun sayi fom ɗin takara a jam'iyyar duk da ba su ne ta tsayar ba. Anya hakan zai haifar wa jam'iyyar da ɗa mai ido, ganin yawan mutane da ke jayayya da wannan mataki da ta ɗauka? Manazarta za su yi mana sharhi a kai. Hukumar hana yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, wato EFCC, tana neman tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq ruwa a jallo bisa zargin wawure dukiyar al'umma a lokacin da take jagorantar ma'aikatar a ƙarƙashin mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ranar 16 ga watan 4 shekarar 2026 ne ita ma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da sammacin kamo ministan duk inda take domin ta fuskanci shari'a. Ana zargin ministan dai da hannu wajen salwantar da makudan kuɗaɗe da ya kamata a kashe su wajen inganta rayuwar al'umma. Me masu sharhi za su faɗa game da wannan batu, duba da yadda manyan jami'an gwamnati da suka ci hanci kuma yanzu suke fantamawa duk da an gurfanar da su a gaban kuliya? Za mu ji daga bakinsu. Kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da wasu kamfanonin ƙasar China guda biyu domin farfadowa da kuma haɗin gwiwar gudanar da matatun man fetur ɗin da ke Fatakwal da Warri. Yin hakan na da manufar faɗaɗa matatun da inganta su domin su yi aiki kamar yadda takwarorinsu ke yi a sassan duniya. Tuni 'yan ƙasar nan ke ƙorafin yadda aka ƙi amfani da matatun mai guda huɗu da ake da su don samar da albarkatun man fetur ga 'yan ƙasar cikin sauƙi da farashi mai rahusa. Sai dai tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Atiku Abubakar ya soki wannan mataki domin ra'ayin shi na cefanar da matatun man idan har ya yi nasarar samun mulkin ƙasar nan. Waɗanne abubuwa ne suka dace a yi la'akari da su domin samun nasarar farfaɗo da matatun man fetur ɗin? Ta yaya za a kaucewa irin ɓarnar da aka yi ta ware makudan kuɗaɗe don yin irin waɗannan aiki, amma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba? Masu sharhi za su yi mana ƙarin bayani. Malamai da za mu tattauna da su akwai Dr. Sama'ila Balarabe, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, babban malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Malam, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai Dr. Kabir Umar Musa 'yan ɗaki, babban malami a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke a nan Katsina. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bari fara da kai a Dr. Sama'ila Balarabe. Rikicin cikin gida a jam'iyyar APC mai mulki ya dabaibaye ta a halin yanzu, ma har wasu 'ya'yan jam'iyyar sun fara sauya sheƙa sabida tsarin sasanci wanda suke ganin hakan bai musu ba. Wasu suna ganin su ne 'yan takarar da suka cancanta, su ne suka yi ma al'umma aiki.
A nasu fahimtar, amma kuma ita jam'iyya bata tsaida su ba. A shin kana ganin tsarin sasanci na jam'iyyar ya gaza kenan, ko kuwa kawai dai a son zuciya ne irin na 'yan takara?
To, alhamdulillah, ita jam'iyyar APC da kanta ta yanke makanta hukunci, ta aminta da cewa za ta yi tsari na shi sasanci, duk da cewa akwai tsari na kai tsaye, direct primaries, wurin fito da 'yan takara. Amma ta ga cewa wannan shi ne ya fi bata, zai bata mafita da kuma karbuwa daga ita kanta jam'iyya. To, kamar da ka faɗa, abin da ya faru, mun ga abin da ya faru, cewa an zo sasancin nan, amma dai su waɗanda suke wani suke ganin ba a ba su dama za su yi takarar nan ba, suna ganin musu ba daidai ba. To, ana abin zan ce shine ita demokradiyya, Abdulrashidu, ana gina ta ne daga demokradiyya ta cikin gida da ake cewa internal democracy. Wata ka cikin jam'iyya a samu kwatanta gaskiya. Gaskiya ta da wahala, amma a kwatanta gaskiya da kowa ko ba kowa ba, a samu mafi mutane za su aminta kuma su yadda cewa an masu adalci. Yana an ce sasanci, ina ga yana da matakai da ya kamata a yi. Sasanci yadda muka san shine dukkan wanda ke da tsaki, duk wanda abin ya shafa, a ce an kirawo shi an zauna da shi. Misali, don mai takara dukkan su a zauna da su, amma dukkan takarar nan ko mutum nawa ne, a gaya masu cewa to gaskiya mutum ɗaya ne ya kamata ya yi takara. Kowa ya sani, in ma takarar gwamna ce ko sanata ko majalisar wakilai ko ta jiha, su ne ake magana a halin yanzu. Ko mutum nawa ne, a ce to gashi. Saboda haka in sasanci za a yi, dan matakan da ya kamata a yi shine wa ake ganin ya dace ko ya cancanta a ban mashi. Ko tsakanin wani suke takarar nan dukkan sai da muna ganin wani ne muka muke yaɗar wani, yaɗar wani, to mai da abawa ne. Ko kuma su manyan su to muna ganin wani ne shine muka ga ya fi cancanta a bashi dama yi wannan takara. Saboda haka idan aka aminta, kaga shi kenan. Wanda kuma bai yadda ba, kaga kenan wurin sai a ƙara cirzawa har dai a samu nasara. To amma ga dukkan alamu abin da ya faru shine an samu manya masu riƙe da mukamai, manya daga cikin siyasar ta APC a matakai daban-daban, musamman a jihohi, sun gwada waɗanda suke so. Kawai an zo an zauna an ce ga wanda ake so a yi, kuma ba a taɓa samun lokaci ba wanda aka samu mutane sun gwada wata ka buƙatar ta su takara a matakai daban-daban a wannan lokacin. 'Yan takara da sun fito kila saboda lagwada da jin daɗin da ke akwai cikin harkar siyasar Najeriya. To ina ga shi ne wasu nan take wasu suka fito suna maganganu, mun gani a kafafen sada zumunta, suna masa adalci, magoya baya suna maganganu, wasu mana zage-zage cewa wannan ba daidai ba ne ba.
Shin jam'iyya na da ikon fifita wanda take so ba tare da la'akari da magoya baya ba?
To gaskiya, maganar gaskiya, idan ana buƙatar tsari na demokradiyya, ba jam'iyya ba ce ba. Jam'iyya wata ka ita wata wani tsani ne ko wani wuri ne ko gida ne ko mataki ne wanda mutum zai bi domin ya je ya takara. Tunda Najeriya babu tsarin da aka ba da da mutum ya je ya takara na ni da halina, na independent. Saboda haka amma abin da ya kamata, jam'iyya tana da za ta ka, amma ya kasance an samu popular view, wata ka jama'a da yawa sun yadda ra'ayin jama'a, amma ba jam'iyya ba, shugaban jam'iyya ko wani mai faɗa aji a cikin jam'iyya ya ce wani ne ya kamata ya takara. Saboda wannan shi ke ɓata wannan tsarin demokradiyya. Tunda tana ganin cewa tana da ƙarfi jam'iyyar APC, tana da madafan iko sauransu a tsari na jam'iyya kuma tsari na siyasa ko demokradiyya. Idan mutum ɗaya daga cikin 'yan jam'iyya ya hushi, gaskiya an samu naƙasu. Bari a samu mutane da kila suna da magoya baya da yawa, suna ganin cewa sun taka rawa, sun ba da gudunmawa wurin gina jam'iyya sauransu. Sai dai Abdulrashid, wani hanzari ba gudu ba. Abin ya fi shafan musamman 'yan majalisu. To kuma 'yan majalisun nan su kansu in za su yi kansu adalci, da an ce a bigi jaki a bigi taiki, za su yi kansu. Akwai wanda sun san in dai za a su kan faifai tsakanin da Allah, akwai wanda ba su cancanta ba, saboda sun je majalisun nan ba su ba da gudunmawa da ya kamata su ba da ba. Wasu su kuma da suka je majalisun nan, ko da sun ba da gudunmawa, amma gudunmawa ba ta kai inda ya kamata a kai ba daga inda suka zo mazaɓinsu. Wasu kuma sun je sun yi zaman badakare, wata wani tun da aka fara majalisa yake kuma shekara 18, 16 ko 20, amma ba a ga wani tasirin abin da ya yi ba. To shi sanya ake ganin cewa ko da ɗin an bi tsari na gaskiya, ya kamata a duba a ga meye performance, wata wace irin gudunmawa ka ba da, wani irin ƙwazo kai lokacin da kake majalisa kafin ka ce a zaɓe ka. A nan kullum muna faɗi cewa muna zargin su cewa yawancin su in sun tafi majalisa sukan je su zaman sojan badakare, ba su dawowa sai bayan shekaru 4 ya dawo, za su ƙwarar tumbin su su zo wurin masu kaɗa ƙuri'a, talakan da aka saba aka rina mawa yau a bashi ɗan tumbin shinkafa ko taliya ko wani abu domin
Amma cikin 'yan majalisun nan da kake magana, akwai da dama da an ga sun taka rawar gani kuma sun yi ma al'umma aiki, amma ba a ba su tikitin tsayawa takara ba.
Eh, wannan haka yake a shida na ma na ce ba dukkan su, wani sun taka muhimmiyar rawa, tunda kuma abin da zaka lura shi shine tunda dokar zaɓe da kundin tsarin mulki su bai ba su, bai kayyade lokacin za su yi ba. Ka kenan idan mutum halalle an aminta an yadda abin da yake, to ba dalili za a ce an hana shi ya takarar nan in jama'a san shi saboda ya ba da gudunmawa. Amma wanda bai ba da gudunmawa, na ga ana da uzuri mai ƙarfi wanda za a ce a wani ka kasa abin da ya kamata ka yi, a kalle shi a gaya mai, saboda ba wasa aka je wurin ba, an je domin a wakilci al'umma.
A je a kare muradan al'umma domin a samu musu da abin da ya kamata su samu. Amma kuma inda sun samu ne, inda zan ba shawara, Abdulrashidu, in za a sake yin gyaran fuska da ita wata abin nan dokar zaɓe wannan lokaci, ni ina ba da shawara ma da har su kai 'yan majalisu a sa musu wa'adi, kamar da aka yi wa'adin gwamna da shugaban ƙaramar hukuma da masu da shugaban ƙasa, to su ma aka sa musu wa'adi. Akwai wanda ke majalisa, ban sani ba Katsina, amma akwai jihohin da tun 1999 da aka dawo tsarin demokradiyya na yanzu yake majalisar nan, za ka ci cewa sun yi growing, sun girma, muna gan suna bunƙasa, suna maganganu na isa, na izza da sauransu. Amma idan mutum ya je lokaci aka ce za ka je kila ka yi wa'adi biyu ko uku, wani wa'adi wanda gani ya dace, to ina ga mutane wani ma in ya je zai fi ma da hankali da ƙwazo domin ya je ya kai duk ƙudurin da ya kamata ya kai na inganta al'ummar shi. Wasu sun je sun daɗe amma ba abin da ya kamata su yi. Saboda haka ita jami'ar APC, tsakanin da Allah, in tana son dai ta kai abin da bantanta, to muna ba shawara ya kamata ta kalli koken mutanen da suke na musu ba daidai ba. Wanda ya cancanta ya cancanta din ana ganin cewa cancanta, in akwai dama a zo a yi review a yi. Wanda kuma ake ganin bai cancanta ba, a gaya mai gaskiya. Wanda kuma ya fusata ya wata jam'iyya, ta wannan kuma ta sani, ita sani za ta yi da su domin 'ya'yanta ne, kuma ita ta yadda ta tafi su ba ta wuri.
Na Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, a rikicin cikin gida a jam'iyyar APC mai mulki da kuma tsarin sasanci wanda da dama daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suke ganin hakan bai musu ba, ta sa da dama a halin yanzu sun sauya jam'iyya sun kuma wasu jam'iyyu domin tsayawa takararsu a can. Ya kake kallon a makomar jam'iyyar APC idan aka ci gaba da samun irin wannan sauyin jam'iyya daga jam'iyyar APC zuwa sauran jam'iyyu? Hakan zai iya shafa ƙarfin jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027?
To, Abdulrashid, ka san wannan karan tsarin siyasar da aka zo da ita ta 2027 ɗin nan, wato shine kaman karo na farko da zan ce muka gani a ƙarara inda wato jam'iyya ta ƙi amfani da mutanen. Wani na ce mutanen, wato delegates kenan. Ka san an yi wani ɗan siyasa da ya yi ikirarin cewa wato sharrin ya na 'yan Boko Haram. Wato saboda irin yadda aka yi amfani da shi, aka yi mai wasa da hankali wajen tabbatar da shi a takara, ya zo kuma ya rasa. To wannan dai karan na farko a da muka fuskanci wato an taho demokaradiyya mana primary election, kuma jam'iyya mai mulki, mai ci, mai ƙarfi a ƙasa ta ce ba za ta yi amfani da tsarin delegate ɗin nan ba. Wato tsarin nan da ake na wakilai wanda su suke determining waye zai zama wato flag bearer, ma'ana mai riƙe da kambun da zai fafata a wannan jam'iyya. To da aka zo da wannan tsarin, sai muka kuma abin ya zo da sabon salo, wato tsari na sasanci da ake cewa. Tsarin sasancin nan, wato kamar yadda mutane da dama suka ɗauka ko suka yi hasashe a wannan jam'iyya za a yi shine, wato za a yi tsari ne na sasanci, a kirawo duka 'yan takarkaru wanda suke takarar wannan position ɗin. Za a zaunar da su a ce to duka nan uwa ɗaya uwa ɗaya ne, abin da muke so da ku a yi haƙuri, wannan kai ka ban mu wannan, wannan muna tunanin ya fi wane, ko kuma da wane ya taɓa, to yanzu ya kamata shi ma ya sauka a ba wane, ko kuma wane ya fi wane cancanta, ko kuma muna kallon cewa in muka tsaye da wane shine za mu ci zaɓe. In aka yi wannan, a fito da ɗan takara guda ɗaya, in alƙawurka ne za a yi masaura a yi masu cewa in an ci zaɓe kila za a yi mutu wasu sakayya, za a yi masu da saka musu da wani abu ko wani abu mai kama da haka. To abin da gaskiya da yawa a masana da 'yan Najeriya wato muka yi tsammanin cewa haka wannan tsari na sasancin jam'iyyar APC zai zo. To amma gaskiya sai ya zo da akasin haka. Abin da ya sa ce maka ya zo da akasin haka shine ba a yi tunanin cewa ma za a kashe kuɗi ƙwarai wajen sayan fom na 'yan takara ba. Ai Abdulrashid, yanzu bayanai da suke fitowa daga kafafe sun nuna cewa ita jam'iyyar APC a yanzu ɗin nan wato ta samu kuɗi kusan biliyan 4 da miliyan 540, kuɗin da suka shigo mata na sayan fom na 'yan takara a cikin jam'iyya. Kaga abu ne babba gaskiya a wannan kuɗi da suka shigo. Kaga wannan ya nuna cewa 'yan takara ba waɗanda aka yi dialogue, wato aka yi sasancin su kaɗai suka sayi fom ba, an samu wanda suka yi turjiya, suka nuna ba su yadda ba, suka je suka je suka sayi fom.
su ma suka je suka sayi
To wato wannan na farko ƙalubale ne a Rashid, kamar yadda muka yi magana, ga su shugabannin jam'iyyar APC da masu riƙe da madafun ikonta. Kalubalen shine dole dama mun san cewa shugabanni za su fuskanci irin wannan matsalai, a tattara mutane kuma position ɗaya a ce mutum bakwai ko takwas ya fito yana so, dama dole daidai za a bamawa. Amma tsarin yanda aka bi aka tura wasu shine abin da ya fi damun al'umma, kuma shine yanzu muke magana akai, muke tattaunawa akai, cewa da yawa daga cikin su ma wasu ba a yi contacting ɗinsu ba, kawai Sai dai aka wayi gari a ce masu an yi sasanci, kamar yadda da yawa suka fito kafafen sada zumunta ko kafafen yada labarai suna faɗa cewa ba a ma yi contacting ɗinsu ba, kawai sai dai aka ce masu an fidda wani kawai ɗan takara. Wasu kuma suna ganin cewa da aka yi zaman ba a saurare su ba, aka yi masu adalci, ga su a wurin amma ba a bar su ma aka bari aka saurare su masu adalci ba.
A inda aka irin waɗannan duk an bayyana cewa wa'incan sun fi cancanta, duk wanda aka zaɓa su ne suka fi cancanta.
Wato cancantar a tsarin ba shugabannin jam'iyya ya kamata su gane cewa waɗannan sun cancanta ko ba su cancanta ba. Al'ummar da ke cikin wannan jam'iyyar da kuma ke ƙarƙashin wannan mazaɓa ko constituency na waɗannan 'yan takara ya kamata su nuna wa duniya cewa ga wanda ya fi cancanta. Wannan ya kai mu ga magana mai matuƙar muhimmanci a shi shine na magana wato katin jam'iyya, shaidar zama ɗan jam'iyya. Idan ka zama ɗan jam'iyya, Abdulrashid, kana da rijista, ko ma'aikacin gwamnati ne kai, ko ɗan kasuwa ne kai, ko za ka yi zaɓe ko ba za ka yi zaɓe ba, ko ɗan siyasa ne kai, ko ɗan takara, ya zama maka wajibi yanzu a Najeriya a ce wato kana da jam'iyya da kai rijista, kake da katin wannan jam'iyyar, domin shi ne yake determining cewa wato kana da ruwa da tsaki, kana da abin cewa a dukkan al'amuran wannan jam'iyyar. Amma jam'iyya ta zo da tsarin ta, Abdulrashid, ta ce ga yanda za ta yi, kuna ganin ba daidai ba ne ba, kana so ka tashi ka yi magana domin a gyara, amma idan aka ce kai ina katin ka na zama wannan dan wannan jam'iyyar, me ya dame ka da abin da take tun da kai ba dan jam'iyya ba ne ba, ya za ka yi? Wannan nuna cewa duk Najeriya mu yi ƙoƙari mu samu jam'iyya wanda za mu shiga a cikin ta, Abdulrashid, ya zamanto muna da abin da za mu iya faɗa. To kaga a nan magana da muke shine 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda ta yi wannan sasancin suna da ruwa da tsaki da za su ce wannan sasancin ya yi musu ko bai yi musu ba. Duk da dai akwai other options. Other option din shine idan ba ku yadda da sasancin da aka yi ba, to doka ta ba ku dama ku je ku sai fam kuma ku ce ba ku yadda ba da sasancin, a zo a baje ta, wato a yi primary election din. Kamar yadda muka gani yanzu cewa ko a jam'iyyar ta APC din, ai a takarar mafi mafi girma ita ce takarar shugaban kasa, banda mai girma shugaban kasa an samu wani ya sai fam, yanzu su biyu ke takara. Yanzu dole a tsaya a yi sasanci da wannan dan takara ko kuma a ce a zo a baje ta a yi primary election. Abin da duk nake na ta koro wannan bayanin abu shine wato ita jam'iyyar ta APC ta zo da wani tsari da ake tunanin tsari ne mai kyau da zai kawo ci gaba a jam'iyyar, amma gashi yanzu yana haifa mata da rasa 'ya'yanta, saboda duk wanda aka yi wa ba daidai ba yake ganin cewa ba a yi mashi adalci ba, to akwai waɗanda suka yi shiru suna jiran su ga me zai je ya dawo kafin su ɗauki hukuncin za su ɗauka, amma ba sa farin cikin da yadda jam'iyyar take tafiyar da harkokinta duka a Najeriya. Akwai waɗanda kuma kaga suka fasata, suka fice daga jam'iyyar, suka tafi wasu jam'iyyu, suka sai fom, za su tsaya takara su kalubalanci jam'iyyar APC.
Suka sai fom ɗin takara.
Wannan gaskiya alamu ne na nuna cewa duk jam'iyyar da ta kwatanta irin wannan ko kuma wani abu na zalunci a tsakanin 'ya'yanta, to za ta fuskanci matsaloli da dama. Irin shi ne kan mu manta shi ya shafi jam'iyyar PDP a Najeriya. Wato yadda aka yi mata kuka da zargin zalunci a tsakanin 'ya'yanta ya sanya ta fashi, saboda kowa yana tunanin ba za a yi mai adalci ba ko ba a yi mai adalci a ciki, shi yasa ta fashe, wasu suka tafi APC a lokacin, wasu suka tafi Labour Party da sauransu.
Yanzu ya kake kallon a makomar jam'iyyar APC idan aka ci gaba tafiya irin haka, 'ya'yanta suna ficewa suna koma wasu jam'iyyu suna siyan fom ɗin tsayawa takara?
Ai Abdulrashid, ba jam'iyya kaɗai ba, duk harkar da kasan an ce maka wannan tare ake da mutane da dama, sannan aka dinga samun ɓacin ran wasu na zarewa, to abin da wannan yake nuna maka shine kawai wato an samu naƙasu, kuma in ba a yi wasa ba irin abin da ya shafi jam'iyyar PDP shi zai shafi jam'iyyar APC.
Muna godiya, Dakta.
In dai ba a yi hankali ba, to irin abin da ya faru a can shi zai faru a nan.
Muna godiya, Dakta. A Dakta Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, wani tsokaci za ka yi akan a rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC mai mulki da kuma sauya sheƙa wanda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suke ta yi sakamakon tsarin sasanci wanda suke ganin hakan bai masu daɗi ba? Kuma menene ya kamata a ce ita uwar jam'iyya na APC ta yi domin a daidaitawa da kuma rage fushin 'ya'yanta da suke ta ficewa daga cikin wannan jam'iyya?
Wato Malam Abdul, abinda nake kallo akan shi wannan dambarwar da APC take ciki. Na farko dai abinda yake zuwa mana a mind, a zuciya, shine kwata-kwata ba demokaradiyya jam'iyyar APC take yi ba. Kuma kowace jam'iyya ta yi irin abin da jam'iyyar APC ta yi wajen zaɓen fidda gwani, su ba demokaradiyya ba ce ake yi. Ka gane? Abin da ya sa na ce haka kuwa, saboda ita demokaradiyya Tushenta wato yana nan hannun al'umma, wato jama'a gari, 'yan ƙasa kenan, waɗanda suka isa zaɓe. Kuma su waɗannan 'yan ƙasa waɗanda suka isa zaɓe su ne ai suke zama 'ya'yan kowace irin jam'iyya ce, including ita APC ɗin. Wanda idan aka taho kuma zaɓe na cikin gida na fidda gwani, su waɗannan 'ya'yan jam'iyya wanda su ne ya kamata a demokaradiyyance, su ya kamata a ce sun fiddo ɗan takarar da zai wakilce su a wannan platform, wannan jam'iyya. Shine tsarin primary election. So duk da jam'iyyar APC ko kuma dokar zaɓe ta taho da magana consensus, wato sasanci da shi primaries, so ya kamata shi kanshi sasancin, idan ba za a yi primaries na ƙato bayan ƙato ba, wanda kowane ɗan jam'iyya mai katin jam'iyya zai je ya dangwala ma wanda yake so ya wakilce shi ta hanyar wannan jam'iyya, ya hiddo ɗan takara wanda zai tafi ya wakilci mutane a gwamnati. Idan ba a yi wancan ba, aka taho shi kanshi sasancin, ya kamata ya zama cewa sasancin an yi shi ne wato da murya ta wa'annan 'yan ƙasar ko kuma ta wa'annan wato mambobin ita wannan jam'iyyar.
Da yawa sun ce a duk sun shawarwari da sauran masu ruwa da tsaki kafin aka fidda wanda suka fi cancanta.
To ai Su masu ruwa da tsakin, ya kamata a ce su kansu masu ruwa da tsakin da za su fiddo wa'annan mutanen, ya zama na cewa da yawun al'umma ne suke, wato da yawun mutanen membobin jam'iyya aka zaɓe su don su je su yi wannan sasancin. Amma kaga duk abin da ya biyo baya, duka wanda mafi yawanci waɗanda ba su samu nasarar ba sun gwada cewa, wasu ma sun gwada kwata-kwata su ba su san amma wani sasanci ba, sai dai kawai aka ce musu ga abin da aka wakana. So kaga idan aka taho dungurungum, kwata-kwata ba demokaradiyya ba ce. Ka gane? Saboda ba da yawun jama'a ba ne aka fiddo wa'annan mutanen. Inda kuma zaka gane tabbatar cewa ba da yawun jama'a ba ne aka fiddo wa'annan mutanen, ai zaka ji idan ka duba kafafen watsa labarai da social media rankatakaf, ba na jihar Katsina ba kawai, za ka ga mutane ba su yi na'am ba, ba su yi amanna ba da irin waɗannan mutanen da su waɗancan da ake ce ma masu ruwa da tsaki, stakeholders, suka fiddo. Kuma wani abu ne baje yake buɗe yake, mutane sun san cewa su kansu waɗannan stakeholders ɗin, wato su waɗanda suka yi wannan abun, sun tabbatar da cewa ba su yi adalci ba. Ka gane? Saboda ai akwai waɗanda 'yan takarkari da yawa waɗanda mutane su suke so, kuma su masu ruwa da tsakin sun san su suke so, amma suka ƙi ba su, suka ce wancan shi za a yi. Ka gane? So yadda aka hito da tsarin, zaka fahimci cewa kaman abin ya koma wani gado. Ka gane? An yi fada da can ƙasashen Turai tun tali-tali sun yi fada da wato mulki irin na gado, shine aristocracy ko? Aka dawo da democracy don saboda ya zama cewa kowane ɗan ƙasa yana da murya cikin zaɓen waɗanda za su tafi su gudanar da abin. To amma yanzu tsarin yana juya. Ya kamata talakawa mu gane cewa tsarin nan fa yana nuna cewa demokaradiyyar nan fa da ake yi a ta Najeriya ba wai tamu bace talakawa, a'a, ta wasu mutane ne shahahu da mai, waɗan wane jikan wane, saboda wane nashi yayi kaza a ɗauko shi a ɗora shi. A'a, wai har ma zaka ji wai ana kawo, dan na karanta wani report ni ko Katsina Times sai ta yi shi ko wani abun nan, na dai manta jarida, tana magana ta yi bayani kan duk waɗannan 'yan takarkarin da aka ɗauko na Katsina, ga dalilin da yasa aka yi wani ba a yi wani ba, ga dalilin da yasa aka yi wani, tun daga sanatocinmu duka da waɗannan House of Reps 15. A ciki har ake nuna cewa a'a, ai wane shi an bashi ne saboda wane a saka ma wane, saboda an mashi alkawalin wancan ba a yi ba, shi to a saka mishi da wannan. Kaga waɗannan bayanan idan sun tabbata haka, kuma clearly mutane sun fahimci haka, idan sun tabbata haka, zaka ga cewa ba da yawun al'umma ba ake yin wannan abin. Therefore ba demokaradiyya ba ce, saboda duk irin zaɓen da za a yi, ya Allah na shi sasancin, ya Allah na primary election, idan dai har aka gwada wani son zuciya saboda dalilin wa dalilatan ɗin wani aka kawo wani, to ba demokaradiyya ake yi ba. Shi yasa ran nan ina karanta wani abu sai aka ji wani professor a Harvard University, Stephen, yake maganar abin da yake ce ma competitive authoritarianism, Wato sai na kallo da na fahimci abin da yake magana, sai na kalli, na ɗora shi bisa, na ɗauko siyasar Najeriya da wannan primaries ɗin da aka yi na APC, ka gane, sai na ɗora shi bisa wannan tubalin, sai na gane cewa a'a, to ai wannan tsarin da aka taho da shi ya yi daidai da magana Professor Steven, saboda yana magana cewa ita competitive authoritarianism kamar demokaradiyya ce ake yi, amma za ka ga cewa ba da yawun mutane ake yin ta ba. Asali ma dai za ka ga ita su waɗannan masu riƙe da madafan ikon sun shaƙe wato duk wasu institutions, ban sai da zan ce institutions ba da mutane su gane, duk wasu institutions ko na gwamnati, za ka ga wannan demokradiyya waɗannan masu ruwa da tsakin sun shaƙe ta, sun shaƙe sai yadda suka ga dama. Wa'anne ne, menene institutions ɗin demokradiyya? Za ka ga misali INEC, za ka ga irin kukan da 'yan Najeriya suke ta yi kan ba su aminta da INEC ɗin da za ta gudanar da hukumar zaɓen za ta shugabancin hukumar zaɓen da za ta gudanar da zaɓen 2027 ba. So irin wannan korafe-korafen yana gwada cewa wancan institution ɗin ta zaɓen an shaƙe ta saboda wata manufa, ka gane? Sai kuma ita kansu su kansu jam'iyyun siyasar, zaka ga cewa wasu mutane, ka gane, wanda ake ce ma money bags, ka gane, wasu masu hannu da shuni ko kuma masu wani madafan iko sun shaƙe ta, sai irin wanda suke so shine zai je ya wakilci mutane, ka gane? So kwata-kwata institutions ɗin an shaƙe su, ba su aiki, wanda ya yi kamanceceniya da abin da ya faru ko kuma yake faruwa a irin wannan zaɓen hidda gwani da waɗannan jam'iyyun suke yi ko kuma jam'iyyar APC ta yi.
Menene ya kamata a ce shugabannin APC su yi domin rage fushin waɗanda aka hana tikiti?
Wato abin da ya kamata su yi, su yi reversing, wato a dawo, tunda mutane har yanzu ba su gamsu ba, a dawo a yi ƙato bayan ƙato. Wancan ɗayan option ɗin, ai za ka ga gwamnan Gombe da aka fito, wane ne, Jamilu Gwamna. Ai Pantami ya fito ya yi maganganu, wanda shi ma sai da ma ya je so form ɗin shi, amma gwamnan Gombe ya fito ya ce to za a zo a yi ƙato bayan ƙaton, ga fili ga mai doki, a san kare a san biri a san gatan shi. So ya kamata a ce duk inda aka yi korafe-korafe, musamman a jihar Katsina tunda ita muke magana ko, ya kamata a dawo a yi ƙato bayan ƙaton nan, kowa ya gwada yadda ya kashi, ya gwada capacity ɗin shi da ake cewa idan yana iya cin zaɓe to, idan bai iya cin zaɓe, ƙato bayan ƙato wannan primary sun a kada shi. Shi ne zai cece su, saboda zaka ji korafe-korafe idan kana karance-karance, zaka ji mutane suna cewa ba, wasu suna cewa ba za su fita daga jam'iyyar ba, amma kuma za su yi abin da ake ce ma anti-party. So kaga a nan wurin kuma sai nake fahimta cewa mutane sun fara dan ganewa na cewa a'a, to ai ba jam'iyya kadai ake yi ba, tunda har kana ma cikin wata jam'iyya kana tunanin kai anti-party, wato ka je ka zaɓi wata jam'iyya saboda kaga wanda aka hiddo a jam'iyyarka ba shi ba ne ya cancanta, ko kuma baya da integrity, baya da capacity wanda zai je yi wannan aikin, ka gane? So kaga demokradiyya kila ta fara canzawa. Ina ganin kamar 2027 kila za a samu shinkafa da wake da yawa, especially a jihar Katsina. Ka san a jihar Katsina yawanci duk zaɓen da ake gaba ɗaya zaka ga ranka takaf ake bugewa, ka gane? Yawanci banda da can baya lokacin ANPP ɗin nan zaka ga an ɗan yi sirka. So ina ganin kamar wannan 2027 ɗin, saboda irin wannan abin da ita jam'iyyar APC ta yi, idan dai har ta gyara ba, so ina ganin kamar irin wannan shinkafa da waken za a yi.
Muna godiya, Dakta. Dakta Sama'ila Balarabe, ya kake kallon matakin EFCC na ayyana neman tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq ruwa a jallo a bisa zargin wawure kuɗaɗe a lokacin da take ministan jin ƙai a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari?
To lallai wannan ba sabon abu ne ba ga daga ita hukumar EFCC ta nemi wanda suka riƙe mukamai, musamman a matakin sama kamar ministoci wancan lokacin da gwamnoni da makamantansu, cewa sun gama mulki amma an same su da almundahana, an yi ba iyaka. Kuma yadda muka sani, kuna ga kwanan nan mun yi wani shiri wanda muka ce ta ce ciki ta kawai ta samu damar gurfanar da mutum ko 20,000 ne gaba ɗaya.
Daga cikin wata shekara 10 wanda suka aka samu da laifin cin hanci. To sai gashi kuma wannan karin abin ya dawo kan ita Minista Sadiya Umar Farouq, wadda ta riƙe wannan ma'aikata ta jin kai, wadda ma'aikata ce wadda aka zuba manyan kuɗaɗe da yawa ta taimaka ma al'umma, musamman a wurin na social intervention. Akwai su N-Power da aka yi, su Trader Money, su waye aka ba al'umma, musamman tallafi ne da kuma ba matasa aiki wanda suka karatu ba su da aiki. Akwai lokacin da take tafe da wannan ma'aikata, akwai ƙorafe cewa lallai wannan kuɗaɗe ana almundahana da su. Kuma ita kanta an zargin cewa gaskiya ba ta da wata ƙwarewa wadda ya kamata a bata wannan babban ma'aikata wadda ake da kuɗi da yawa. Ina ga an yi amfani da ita ne aka da kuɗi, ita kuma ba san irin aikin ba da ita kanta ta ba da goyon baya aka yi abin da ba daidai ba. To amma abin zai baka mamaki a ƙarshe da cewa a Najeriya sai a fito da irin waɗannan manya-manyan, dan na karanta cewa abin da ake nema wajen ta ya kai dala Amurka miliyan 1.3, $1.3 million ake zargi ta ɓadda, an ɓadda a wurin. Kuma za a zo ana neman ta ma ba a ganta ba. To ka kenan wurin an saba da irin wannan ƙorafi a ce mutum ya riƙe mukami ire-iren na minista.
Nan nake so in zo. A Najeriya an saba jin irin haka, ana tuhumar wane, ana tuhumar shi, an tafi kotu, amma da ƙarshe sai ka ji kes ɗin ta watse. In zaka tuna ko a baya sanda ake neman Yahaya Bello ruwa a jallo, shugaban EFCC ya ce idan bai kamo shi ma sai ya sauka akan kujerar shi. Amma daga baya ka ji magana babu ita, babu ita, babu inda za a same ta. Me yasa ake samun yawaitar irin waɗannan shari'a da ba sa ƙarewa a Najeriya?
Sosai ko nan dama na tawo abu shi da kai mun tambaye shi zan ba abin zai baka mamaki. Ita EFCC ta kasance kamar wani kare ne wanda baya cizo sai haushi. Kawai kamar ana amfani da ita ne, kila ana ganin kullum mun sha zargin da ake yi cewa ana amfani da ita kamar wurin farauta ta wasu wanda ba su cikin gwamnati. Yahaya Bello da ya kama gwamna shi na taho misali, ba shi babban misalin na kwana-kwanan nan, banda abin da ya faru can baya ga manyan gwamnoni da aka irin su Joshua Dariye, ire-iren su Uzor Kalu da makamantansu. So ya yi masa ma aka yi, an yafe masu, an ce kamar aka haife su a duniya ba su da laifi. To a jiman wannan Yahaya Bello ka gani da ya gama gwamna, shi ake zargin cewa ya ɓannata kuɗin Najeriya a naira biliyan wajen 80. Mutum na aka riƙa wasan ɓuya da shi, ya yi nan ya ɓoye, je nan ya ɓoye. Shi shugaban EFCC shi ya ce in bai kamo shi ba zai sauka da aiki.
Ga na ɗan baya bayan nan ma na NMDPRA Umar, wanda aka ce ya kai yara makaranta kaza, shi ma an fara kes, amma kaji har yanzu ba ƙara ɗauko takardar shi ba.
Da haka suke, da sai aka da mutum ya ga ana ga kila za a je a kai shi, amma ya aka yi da aka yi man yake sa baki, ko ana ga cewa kila idan ya faɗo cikin jam'iyya mai mulki, an gina ta jam'iyya mai mulki, to ga an yafe mashi. Ai Adams Oshiomhole ya magana a tsohon gwamnan jihar Edo, ya ce in duk lahin da ka in ka zo jam'iyyar su an yafe maka. To wasu su kai Yahaya Bello a yanzu da APC da kwanan na ga yana magana yana cewa shi sai ya ga dalilin ma ya ga yadda za a yi wannan mata ta jihar Kogi mai sanata Natasha, yana cewa a matsayin tsayin shi za ga za ta koma sanata. Kaga Najeriya irin wannan abin da ake na cin hanci da shawarar shi, ina kai kamar wasa yara ake yi, domin ba wani kwakwaran hukunci da ake. Ita ma kanta Sa'adiya da muke magana kanta za ta gama ɓoyen, za ta hito mai za sa baki, kila a je a zauna a kotu a ce an kama ta abin da aka yi, ko za su yi magana wannan plea bargain. To ki ana tuhuma ki da kuɗi kaza, ina kuɗin suke? Abin za ta iya to a ce ka dan wani abu, kuma idan an sa za ga kuɗi ne wanda ake cewa ja ya faɗo ja ya ɗauka. Idan a ce kuɗin ba mu ganin kuɗaɗen da aka kai su, kuma ba wani hukunci kwara. Saboda ina ganin a halin yanzu ban da wani ƙididdiga ta cewa akwai wasu da ake zargi da almundahana da cin hanci Najeriya wanda manyan manyan kuɗaɗe ne wanda suke tsare a Najeriya yanzu, kusan babu kowa, amma kusan musan su ba, kusan an yafe masu. So da ka ga maganar yaƙi cin hanci da rashawa, ina ga ba magana ba ce wanda ake ta wani da gaske ake yi. Kawai dai mutum kila ana gaya wa mutane dan a ce ana ƙoƙari, amma dai gaskiya kai ka ce ga nasarar da aka samu. Saboda inda ana na ƙoƙari, ina tabbatar ma shi da wanda suke mulki da ba su yi wannan ba. Babban misali shine wannan gwamnati ta zo ta Bola Ahmed Tinubu, ta ɗauki wannan matar Dr. Betta Edu, aka ba ta ministan harkokin mata. Ina ga cikin tahiyar nan, ina ga bata wata ba wata 6 ba ko 7 ko zuwa shekara guda, aka waye gari a ce ta hamdin kuɗaɗen Najeriya da yawa ta kashe kuɗi ta yi da su. Daga ƙarshe aka ce an suspended ɗinta.
Ministry ɗin Sadiya Faruk ɗin ce.
Eh, da ministry ce. Ba mu ma ba kai ta wannan jin kai ce.
Jin kai.
Ta jin kai ce. Aka ce an tsaida ta, aka ce an sallame ta. Kwana kwana na ga ana magana, ana rubutu. Kasan Najeriya wata ka shigantaka ta yawa. Ina ga an saka da wasu, an zo ana rubutu wai amma da Allah wai amma dawo da ita. Na ga ana rubuce rubuce suna yawo a kafar sada zumunta, wai a dawo da wani minista ta Betta Edu.
Kuma in zaka tuna 'yan N-Power har yanzu zaka ga suna ci gaba da rubuce-rubuce akan kuɗaɗensu da ba a biya su ba a ƙarƙashin wannan ma'aikata.
Sosai ne batun N-Power da farko su murna mutanen kasan matasa ne masu suka karatu NCE da digiri, aka ba su NTH, N Agric da sauransu. Lokacin karo na farko yaran nan sun yi ƙoƙari, sun samu arziki, wasu sun kama siyasa, wasu ma sun yi aure, sun samu abin da ya kamata su yi sana'a nake son ce. Amma daga baya aka kawo matan nan, sai aka waye gari hatta allowance da ake ba da ba a ba su. Kuma allowance ɗin nan rubuce yake, amma ina kai su kaga kuɗin nan an sace su kenan wurin.
Baya ga wannan da suka gama akwai batch batch ne. Ina ga batch na farko an masa alƙawari wani exit package, cewa duk wanda ya gama da wannan karatu nashi ana za a bashi wani tallafi wanda zai je kama sana'a. Kai Abdulrashid, ni kai na an sa ni har training na ji na ba da cewa wanda suka gama aka ba su training cewa za a yi su zo su kama sana'a, aka ba su training, amma ba wanda aka ba kuɗin nan. Kaga abin tambaya, kaga ta fara fitowa fili kenan cewa kuɗin da ake zargi an ɓadda, wani kuɗi an ɓadda su, an sace su. Saboda haka in dai hukumar EFCC da gaske take yi, idan kotun tarayya da ke Abuja da gaske take yi, ya kamata matan da tana Abuja su nemo ta. In an nemo ta wannan karan da gaske ne, abin da aka samu a kwato su, a maida mu gwamnati kuɗin ta, ko kuma a wanda ke da haƙƙi a bashi kuɗin shi. Wannan shine laifi. Amma da a ga mutane cewa wani yayi laifi an kama shi, kan shiru mulin abin ya wuce, wannan ba mulki ba ne ba, kuma wannan ba daidai ba ne ba. Ƙasa ake ma rashin ba daidai kuma ana kwaratar.
Na muna godiya. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wani tsokaci za ka yi kan ayyana neman tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq wanda hukumar EFCC ta yi a sakamakon zargi da ake mata na wawure kuɗaɗen jin ƙai a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa a Muhammadu Buhari?
To ka san Abdulrashid, shi al'amarin yaƙi da cin hanci da rashawa, mu ɗauko na Najeriya yadda ake yin shi, zai zo ne ya taso kamar kumfa dai haka, a yi fafafafa kawai, daga baya sai ya yi laƙwas. Mun gani ga kusan duk waɗanda aka fito ana tuhuma su da al'amarin wato cin hanci da rashawa. Na ji yanzu ana ta magana na kwana-kwanan nan Yahaya Bello, kamar manta akwai accountant, former accountant general Ahmad Idris dan Kano ko, wanda shi ma ana tuhuma shi da ana neman wajen naira
Da tsohon ministan wutar lantarki ma.
Da tsohon ministan wutar lantarki da shi Yahaya, shi ma tsohon ministan wutar lantarki yanzu abin yake aka shi ma ana ta yi. In ka tana ba mu san mai ta ɗauko ma na baya da suka wuce, amma abin da ke da kwai shine mutane ne ake zargin su da cin hanci da rashawa a Najeriya, amma za ka iske saboda ko dai ɗaurin gindin wasu ko kuma ƙila su wasu suka yi ma laifi shi ya sanya aka turo musu EFCC ɗin ko wani abu kamar haka, shine iya abin haka yake tasowa kuma iya haka kake jin shi yayi shiru. Ai ita neman Sadiya Umar Farouq da ɓoye-ɓoye da take ma da fitowa TPD ta ji Abdulrashid, a in ta ji ai dawowa za ta yi. Ai waye je wanda bai dawo ba? Duk kusan wanda za su je ɗin, duk girman laifinsa EFCC kusan dawowa su kai. Kuma sannan ƙarshe ai shari'ar Joshua Dariye da Jolly Nyame, tsohon gwamnan Taraba, sai da aka yi kusan shekara 12 ana shari'o'insu su biyu. Sun sauka daga gwamna, sun yi gwamna, kowanne sai da ya gwamna shekara 8. Bayan sun sauka aka yi ta shari'a da su shekara 13 ana shari'a. Ƙarshe aka yanke musu hukuncin gidan yari, wani shekara 7, wani shekara 8 cikinsu. Amma duka duka ina jin ba su kai ga yin shekara a gidan yarin ba, kuma shugaban ƙasa ya fito ya yafe musu, ya ce an duba girman abin da suka yi da wasu abubuwa aka yafe musu. Wannan yana nuna yaƙi da cin hanci da rashawa da na 'yan baya su yi koyi, ko yana encouraging ɗin 'yan baya ne cewa su yi cin hanci da rashawa a Najeriya? Har in za ka yi irin wannan wawurar kuɗin, kuma sannan ka tafi har a yanke maka hukunci a kotu, kuma sannan a ce an yafe maka, wannan kamar yana ƙara encouraging ɗin na baya ne su ma su cin hanci da rashawa nan. Sannan ka ɗauko ita kanta hukumar EFCC ɗin da kanta da take neman irin waɗannan mutane ko take sanyo su a gaba. Duk shugabannin EFCC mun sha faɗa a shirin nan cewa dutse hannun riga ake rabuwa da su a matsayin shugabancin su, tun daga wanda ya fara riƙe shugabancin EFCC ɗin, Nuhu Ribadu, lokacin da ya riƙe EFCC da lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua ya hau mulki, ya aka rabu da shi? Dutse hannun riga, ba daɗi aka rabu. Aka zo aka yi su Farida Waziri, ba daɗi aka rabu. Aka zo aka yi su, akwai wani ana ce mai Gaidam, shi ma haka aka rabu ba daɗi. Ka dawo ga irin su Magu, sai da ta kai su ga an kulle su. Ina wannan Bawa? Abdulrashid Bawa, ya aka kare? Shi ma sai da aka kai shi aka kulle. Duk waɗannan wasu wani shugabannin hukumar EFCC, wato wata apex body a Najeriya wadda take ita ce makura wajen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Akwai wani shiri da ta ɓullo da shi a baya na whistle blowing, in ka tona mutum mai irin wanda ya sata kuɗi ko wani abu, akwai wani kaso da za a baka.
Amma ƙarshe shugabannin nata Abdulrashid, da tsarin mai kyau ne da yanzu ya ɗore. Amma saboda wanda suka yi whistle blowing ɗin ƙarshe su ma ba su samu abin da ya kamata su samu daga EFCC ɗin ba, ga yanzu tsarin ya rushe. Wato abin da ke da kwai, in za a yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya a yaƙa. In kuma ba za a yaƙa ba, to dama maganar wannan cin hanci da rashawa da satar dukiyar mutane da wani abu mai kama da haka to zai ci gaba ne a Najeriya. Yanzu yadda aka sanyo ta a gaba ana neman ta, ka duba yadda aka yi Yahaya Bello, za ka gama magana sai da aka yi a tara a tara da shi, ya tare gidan gwamnatin jihar Kogi da ke Abuja, sai da gwamnan shi ma ya tsaya mashi a kai, amma yanzu ya fito ya sai fam takara ma zai yi na sanata.
Haka kuma suke duk kusan waɗanda ke da kwai 'yan takarkarin nan yanzu in ka dawo majority zaka iska cewa suna da pending cases a EFCC, amma in ka koma jam'iyya mai mulki ka ce kai ma kana goyon bayan wato shugabannin, shikenan sai a ƙyale ka, sai ka face kakka. Abin da ke da kwai Abdulrashid shine yaƙi da cin hanci da rashawa. Wallahi shine babban abin da ƙasarmu Najeriya take buƙata a yaƙa domin a yi restoring ɗin wato ci gabanta gaba ɗaya. Duk abin da ka sani na game da wato ci gaban ƙasar nan, kar ka daɗa kar ka raga, wato wallahi matsalar da muke fuskanta yana da alaƙa da cin hanci da rashawa da ke cikin waɗannan tsarin. Sannan kuma ka gaya mani, ita yanzu ta riƙe minista, mijinta a lokacin yana ɗaya daga cikin wanda ya fito ya kare ta, shine tsohon shugaban sojojin Najeriya Na sama.
Sama.
Ya fito yana kare ta a lokacin aka tafi aka case ɗin ya taso, daga baya ya shiru, sai yanzu ne abin ya sake tasowa. Ka gaya mana, hukumar jin kai wadda ya kamata ta ji kan 'yan Najeriya a lokacin da suke cikin wani irin yanayi na hali, a lokacin take riƙe da ministry ɗin Abdulrashid, lokacin aka yi COVID-19, lokacin wani issue ya zo na yunwa da talauci da ya ishi mutane, lokacin aka saki kuɗaɗe, wasu kuɗaɗe ma daga ƙasashen waje suke, aka kawo su a Najeriya, aka ce a taimaka ma 'yan ƙasa akai, amma aka yi wannan zargin handama da babakeren da ake tunani ta yi, wanda har ana zargin cewa ba ita kaɗai ba ce, akwai wanda suke behind irin abin da ta gani ake ba ta kai wato ta yi wannan handama ba, amma ga irin abin da ake zarginta. Ka gaya mana, in ba a hukunta irin waɗannan mutanen a Najeriya, ya za a yi ya zama izina ga duk wani wanda yake tunanin yin irin wannan badakala a ministries? Ya za a yi a ce ba za a koya hankali, mutane su koyi hankali daga irin wannan? Ni na gaya maka, case ɗin nan duk yanda ya taso, Sa'adiya ko ta gama yawanta ta dawo ta je hukumar EFCC, za ka ji an ce an ba da belinta a haɗu. Ai akwai waɗanda ko kwanan nan, kwanakin baya, ai wannan, ya sunan shi, tsohon shugaban, tsohon minista na aviation Hadi Sirika ya je kuma an ba da belin shi, kuma akan abin da ake zargin shi, kuma ana zargin sun yi birin-birin na so jirgi ma a yi mashi fenti ba Najeriya ba ne, aka ce gashi aka kawo da wasu abubuwa da sauransu.
Hadi Sirika.
In dai maganar EFCC ce, to duk kusan wanda suka je EFCC, in dai manya ne, ban ce maka ƙanana ba, in dai manya ne da suka riƙe manyan mukamai a Najeriya, kusan babu wanda ya je ba a ba da belin shi ba ya dawo ya ci gaba da harkokin shi. Wannan yake nuna maka irin yanda Najeriya ba da gaske take ba wajen ce yaƙi da cin hanci da rashawa.
Dr. Kabir Umar Musa 'yan ɗaki, wani tsokaci za ka yi dangane da ayyana neman tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Faruk ruwa a jallo sakamakon zargi da ake mata na wawure kuɗaɗen tallafi?
Wato Malam Abdulrashid, idan ana tattauna irin wayannan abubuwan a Najeriya, ko kuma in ji an ce wai ana neman wani, ka gane, wai ana ma neman shi ruwa a jallo saboda ya saci kuɗi, saboda wato ana so a saisaita ƙasa wadda ita ana ba mata cikin 'yan cin hanci da rashawa misali, saboda ai su suna ganin aiki ne suke ta yi na amma hana cin hanci da rashawa. Wato kawai renin wayo nake gani. Abin da yasa na ce maka ni renin wayo nake gani, saboda idan aikin za a yi, ban ce maka Sadiya ta yi daidai ba, Sadiya an zarge ta kuma zargin yana da ƙarfi, amma abin da yasa na ce renin wayo ne, ai idan dai aikin za a yi na irin su Sa'adiyai, so duk kusan waɗannan mutanen da ake gani ana durƙusawa ana gaidawa, waɗanda suka riƙe mukamai, ya Allah na siyasar ko kuwa na cikin gwamnati, ma'aikatan gwamnati, za ka ga cewa kusan gaba ɗaya zargo su za a yi, saboda duka hidimar da suke yi, dukansu hidimar da suke yi, ya kamata EFCC ta kamo su. Ko ba ma wai hidimar bukukuwa da suke ba da shagalgulan da suke da tsalle-tsallen wasu jirage ma suke da su, ka gane, cikinsu kuma da an sani. Idan ka je gidajensu ka kalli irin makamakan motocin da 'ya'yansu suke cruising, suke hawa suna tsere cikin birnin tarayya Abuja, headquarter ta EFCC masu kama masu ta'annati da dukiyar gwamnati ake wannan abin, amma duk ba a gansu ba sai irin su Sa'adiya. Kuma ko su irin su Sa'adiya Faruk din, za ga cewa lokacin da mai gidansu yana da rayuwa, za ga duk ba a taso da irin waɗannan abubuwan ba. Masalan, za ka ga yanzu kusan waɗanda ake kamowa ake neman a shaƙe ma wuya, za ka ga mutane ne na wancan tsohon shugaban ƙasa, kuma sai bayan da ya rasu. Yanzu misali, ga wancan mutumin na Kebbi, sunan shi ma tsohon Malami, shi ma kaga issue ɗin shi bai taso ba Sai da bayan shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu, kuma da ya gwada alamun yana da buƙatar ya je ƙara zama wata babbar kujera ta gwamna. Ka gane, banda Malami, sai shi kan shi Hadi Sirikan. Ba ina cewa ba su yi bane ba fa.
Ga El-Rufai.
Ga El-Rufai. So duk irin wa'annan za ka ga yanzu ne ake neman a tada musu hankali, while ga saura nan da yawa. Kana gani, abin da za ka tabbatar da cewa magana ta cewa gaskiya ne, duk yawanci waɗannan mutanen da suka riƙe gwamnatin nan, suka za ga dukkan su, yawancin su duk barayin ne. Za ka ga misali an yi gwamnan Arewa a Najeriya, Janar Hassan Usman Katsina, Allah ya gafarta mashi. Ya kamata a ce Janar Hassan Usman Katsina babu wanda ya kai shi estate, ko da ba Arewa duka ba, to a Kaduna, saboda nan ne headquarter lokacin. Haka Sardauna, ba za ka je Kaduna ka tadda estate estate na Sardauna ba, ko ka je Sokoto. Idan ka tai Kano, Dan Masanin Kano wanda ya shine farkon ministan man fetur na Najeriya baya da estate estate. Idan ka zo nan kusa kusa, ka zo Buhari wannan da ya rasu, Allah ya gafarta mashi, baya da estate estate a Katsina, baya da su a Kaduna, baya da su a Abuja. Balle Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta mashi, wanda gidan shi a nan Katsina akwai 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan gwamnati ma da ba ma 'yan siyasa ba, waɗanda gidajensu sun yi gidan Malam Umaru Musa Yar'adua wanda yake Katsina. Hasali ma dai gidan shi an gaya mana tarihi cewa wanda aka yi mashi auren farko ne mahaifin shi ya bashi. Amma ko last 2 weeks an gwada mana wani gida nan garin na wani mutum wanda kwata-kwata bai kai kawai ya takalmin Malam Umaru ba, ma'aikacin gwamnati da na 'yan siyasar duk gasu nan. So abinda nake ƙoƙarin, kuma idan ka je Gusau, Malam Yahaya Gusau baya da irin waɗannan estate estate din, ka gane? Amma nan wurin duk ga mutane nan wanda ɗan mukami ne suka riƙe cikin cokali. Idan ka kamanta su da waɗannan manyan mutanen, suna tabbata kala, suna cik abubuwa da suka ga dama da dukiyar al'umma, amma an sa musu ido.
Wasu sun ce kasuwanci suke yi.
Kuma wai Kasuwanci ko aikin gwamnati kake yi, kace kana kasuwanci, wace kai kasuwanci? Aikin gwamnati noma ya ce ka je kai. A doka aikin gwamnati noma ce za ka je kai. Kasuwanci kuma ina ka samu kuɗin kasuwancin? Ka gane, Abdulrashid? Tunda dai ba gado mutum ya ci ba, ba masara ya saida ba, kawai kujera ce ya gama ya samu, ya dawo da maciyatan kuɗi, kuma ana ta gaishe su, ana ta musu naɗe-naɗe. Kuma duka waɗannan mutanen EFCC da sauran hukumomin da suke yaƙi da ta'annati da kuɗaɗen gwamnati suna kallo. Wato in a nutshell, abin da nake so in ce maka, Abdulrashid, kowanne cikin waɗannan mutanen suna da kashi a gindi idan EFCC nan aiki za ta yadda ya kamata. Na taɓa jin wani mutum yana wata magana, ya ce min shi so ma yake yi shi yau Allah ya kai ya kawo ranar da za a kai shi ICPC ko EFCC, saboda ya san lokacin ya riga ya ai sai ka zama kicima sannan ma za a neme ka. Ya ce kuma shi wallahi a Najeriya dai idan ka ga an damƙe mutum an je an daɗe shi, in dai ba ko ana so lallai sai an ci mai mutunci ba ne, in dai akwai kuɗi hannun shi, so shi yana da wahala ya sati, yana da wahala, ya ce man ya sati, because ai mutanen ana zargin cewa kuɗaɗen ma da suke kandama, ai da su kuma suke amfani wato su tsarkake kansu, su cire wannan rigar dattin da ake nema a rataya musu. Ina fata ka gane abin da nake magana. So mutane suna da wannan zargin na kusan duka hukumomin da kuma yadda ma ake tafiyar da shari'a, ka gane, ta Najeriya. Saboda akwai wani wanda na ga yayi wani rubutu yana nuna cewa justice for sale, ka gane? So kaga kaman ita kanta gaskiya ta kai wani matsayi a Najeriya na cewa idan kana da kuɗi sai ka saye ta. Shi yasa za ka ga talakawa suna jin tsoron wani rikici ko wani tashin hankali, ka gane, ya haɗa su tare da mai akwai. Saboda kowa ya sani, is a general knowledge, kowa ya sani idan ka je ga wata rikici tare da mai akwai, an san wanda zai samu gaskiya. Shi yasa za ka ga wasu idan wani abu ya haɗa, za ka ji kawai sun ce Allah ya isa.
Ka fahimce ni?
Muna godiya, Dakta.
To, Allah shi kyauta.
Amin. To, masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ne ke zo muku daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila Balarabe, a gwamnatin Najeriya ta sanya hannu kan yarjejeniyar gyara matatun Fatakwal da Warri haɗin gwiwa da kamfanonin China guda biyu domin samun a wadataccen mai a Najeriya. Ya kake kallon wannan yunkuri?
To, sai dai mu ce Allah ya sanya da gaske ake yi, Abdulrashidu. Ni har yanzu ba da yaƙini cewa matatun man Najeriya ba su aiki, gaskiya ban yadda ba. Irin kuɗin da aka kashe matatun mai, abin takaici ne a ce shekaru da dama suka wuce duk shekara za a yi musu kasafin kuɗi, a ce za a yi musu turn around maintenance, wata ka aje a ƙara inganta su, amma Abdulrashidu, a ce wannan matatun mai ba su aiki. Kaga kenan wurin akwai alamar tambaya. To amma alhamdulillah, yanzu tunda an ce an sa China, kuma China da gaske take yi, kusan in za ta aiki tana da gaske. Mun ga yadda take aikin jirgin ƙasa da wasu wurare. To ya kamata wannan karin mu ga cewa lalle da gaske ake yi, kuma lokaci yayi dama da ya kamata a ce matatun man Najeriya duka guda huɗu a ce suna aiki, domin gaskiya ya kamata a ce ɗan Najeriya yana more man Najeriya. Yau ba abin tashin hankali ga Najeriya shine kullum tashin farashin mai. Ko yanzu halin muke ciki kenan, ina ga makon da ya gabata mun shiri kan wannan. A mai baya sufuri ya gagara, abubuwa sun fara tsada a Bashiru, kusan wahalar baya ta ƙara dawowa.
Wasu 'yan Najeriya ma na ganin me yasa ba za a gyara hudun ba, za a gyara biyu kawai.
Shine kuma sai abin za ka mamaki, ita kanta gwamnatin ma ta iya gyara matatun nan. To amma in ana so a sirka 'yan China inda suke yi, su ma 'yan China ya kamata su zo su yi aiki da gaske. A tabbata cewa matatun nan ba a ba 'yan Najeriya dama sun ci gaba da almundahar suka saba ba ta gwawar kuɗaɗen da aka ce aje a gyara su. Su tabbata sun sa ido an yi aikin da ya dace, kuma a ga matatun man suna aiki. Kuma tsarin da ya kamata a yi, dan Allah Allah sa sun tashi suna aiki, to ya kamata ga bambanci. Man da muke saye da tsada wanda ake sai an ji ku da farashin ƙasashen waje, ƙasashen OPEC, masu hukumar mai, wannan kasa masu man fetur. Najeriya muna da dama mai doka mun ne, saboda ƙasashen da ke da arzikin mai irin su Arabia man suna da sauƙi, ƙasashe irin su Qatar man su akwai sauƙi, in kaje ƙasashe irin su Bahrain, su Kuwait, man suna da sauƙi, har Iran din da ake yaki tana sauƙi. Dan me Najeriya mu ko a azabta mun da mai? To in an samu an gyara matatun man nan, kalubalen shine yaya za a yi a sauko da farashin man nan, kuma idan an tace man nan kuma ya kai ga shi wanda ya kamata ya sai man nan. Najeriya ƙasa ce wadda ba abin doka. Ka a zo a gyara matatun man nan ko a ba da dama, a ba dama ana ba wasu mashawahi man nan, kuma a koma a gidan jiya ana ɗauki mana ana kashe ƙasashe waje, ana fasa ƙwarin shi.
Ya kake kallon a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ya nuna cewa sai da su ma shine mafita?
To ne kalubalanta shi nake yi ko da yau da magana ni wannan magana ba mana ba. Tsakanin da Allah, ɗan Najeriya yana da dama, yana da haƙƙi cewa akwai national asset, critical asset, a ce wuraren abubuwa guda biyu nake magana kullum. Kaga matatan man fetur ɗin nan da kuma wutar lantarki, ya kamata a ce gwamnati ko da za ta rabu wani abu daga wani ɓangare da su, to a ce tana da wani kaso mafi tsoka na ɓangaren su in za a sai da. Amma shi Atiku Abubakar, kamar yadda faɗa lokacin da kamfen wancan lokacin, cewa a zaɓe shi domin zai sai da matatan man fetur, cewa kuma zai sai da abokan shi, ya ce su ma za a yi entitled, wata suna da wani haƙƙi na su ma su samu kuɗi. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Su suka yi su da kuɗin man Najeriya, da kuɗin Najeriya aka wani matatun man, ko man na Najeriya ne biyu a ce wai a saida su, a ce sau ƴan ƙalilan su amfani da su. Ai ta faru ga hukumar NEPA ga nan wurin wa ake amfani da NEPA, kaga dai babu tana har yanzu, kuma ƴan kaɗan ne suka sai aka ce an saida musu wannan hukuma. Ka kenan wurin inda suke yi, Allah su gyara. In kuma sun gyara, to ya kamata ɗan Najeriya, talakan Najeriya amfani da man Najeriya, dan nashi ne, ba kowa ke da shi, dan talakan Najeriya ne.
Dr. Bashir Ibrahim Kofi, ya kake kallon yunƙurin gwamnatin Najeriya na gyara matatan mai guda biyu cikin guda huɗu da take da su haɗin gwiwa da wasu kamfanonin China guda biyu?
To farko dai sai ce a rashin Allah ya sanya abin da aka faɗin ya yiwu. Najeriya dai ce muke da ni da kai da masu sauraro sun san kowace ƙasa muke cikin Najeriya. Abu ne za a faɗe shi a baka, a sa hannu a takarda, a komi, amma yiwuwar shi sai ya gagara. In ban manta ba, matatan nan ko ina jin kamar last year ne, bare ne ko bare wancan dama, sai da aka yi mana birin-birin cewa an ware kuɗi wajen naira biliyan 30 domin gyaran su. Aka ce Fatakwal ma an gama gyaran ta, har ma ta fara aiki. Aka je ma aka kaddamar da fara aikin nata. Amma dai abin dai gashi ga yanda yake. Saboda haka mu muna fata ne Allah ya sanya gwamnati kamar ta ji maganganun da muka yi ne sati ɗaya ko biyu da ya wuce a nan wurin kan maganar man fetur da tsananin da 'yan Najeriya suke shan wahala akan al'amarin man fetur ɗin nan.
La'akari da yawan kuɗaɗe da ake ta kashewa a wannan matatun mai, me ya kamata a ce an yi domin kaucewa sake Ɓatan dabo da kuɗaɗen gyaran wannan matatu suke yi.
To, matsalar nan guda ɗaya ce, shugabannin namu. Muna buƙatar shugabanni masu kishin ƙasa. Shugabanni waɗanda ƙasa ke ransu, talakawan Najeriya ke ransu, so suke su kyautata wa 'yan Najeriya. Da zarar mun samu waɗannan, aka ɗauki kuɗin nan, aka kore cin hanci da rashawa, aka ce aikin za a yi domin Najeriya ta inganta, 'yan Najeriya su samu sauƙin man nan, kamar yadda muka faɗa, muka sha faɗa a shirin nan cewa wato rayuwar 'yan Najeriya tana nan ta ta'allaka da man nan, mai ɗin nan da muke mu'amala da shi. Da ya canja, za ga rayuwar mu ta canja, da ya yi sauƙi, za ga rayuwar mu ta yi sauƙi. To, in dai shugabanni muka samu wato masu kishin ƙasa da kishin Najeriya nan, aka cire son zuciya a ciki, ina tabbatar maka za a iya gyara refineries ɗin nan, kuma za su yi aiki, kuma 'yan Najeriya za su amfana.
Na Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, me zaka ce game da yunkurin gwamnatin Najeriya na gyara matatun mai guda biyu cikin huɗu da take da shi, haɗin gwiwa da kamfanonin China guda biyu?
Ni dai abin da zan ce a nan wurin, Allah ya sa, kamar yadda Dr. Bashir ya magana, Allah ya sa da gaske ake, saboda duk abin da aka ɗauko a Najeriya, zaka ga an ɗauko abu rigirigi kamar da gaske, zaka ga abin bai wakana yadda ake buƙata ba. Kuma wata mahangar sai nake ganin cewa to kila suna ganin Dangote, kamar yadda Dangote ya zo yanzu ya refinery ɗin nan, kuma ka san ya samu wato taɗiya da yawa, wanda kuma yawanci daga ɓangaren gwamnatin, ka gane, aka samu irin wannan taɗiyar. To suna iya tunanin cewa kila wata salon sabon taɗiyar ne, ka gane, suke tunanin bari su zo su ma su gyara wa'annan, saboda kila ko a dan kwafar da shi investment din nashi. Amma wannan zato ne nike yi, ka gane, ba tunanin kila su yi haka din. Kawai dai abin da nake gani, wato inda ana son matatun Najeriya su kyawu, ya zama na cewa sun tafi in order yadda mu 'yan Najeriya ba za su sha wahalar man nan fetur ɗin nan ba. Kawai tana nan hannun talaka ya zaɓi, kamar yadda Dr. Bashir yake magana shugabanci, kaga yana magana zaɓe kenan. Talaka ya zaɓi mutane waɗanda suke da kishin ƙasa, za su zo duk waɗannan matsalolin da muka ayyana, za ka ga ai duk suna zagaye ne wajen rashin adalci. To shi kuma rashin adalcin nan ba zai gyaru ba sai an zaɓi mutane na kirki waɗanda za su zo su tabbatar da adalci. Shine za ka ga maganar sace kuɗin mutane an yi maganin shi, ko da ba a gama shi duka ba, zai yana iya zama ɗan tarihi tarihi. Maganar matatun man fetur shi ma ɗin haka. Duk dai matsalolin Najeriya za ka ga a hankali, in dai mutanen kirki ne, talaka bai mai da hankali wajen kwaɗan ansan shinkafa da taliya da ɗan tumbin nan na wannan ɗan tumbin na afafa ta shinkafar nan da ake badawa, ka gane. So inda ɗan Najeriya ya zama da hankalin shi bai karkata ba ta can wajen, ya zo ya zaɓe na ƙwarai, ka gane.
Ya kake kallon yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya nuna, Atiku Abubakar, wanda ya nuna cewa sai da matatun shine mafita a Najeriya?
Wato ni ina kallon kawai wannan magana tashi tana nuna Najeriya kawai ta riga ta shiga hannun 'yan jari hujja na ƙwarai kenan, ka gane. Shine abin nan din, saboda idan aka sai da waɗannan matatun, kamata 'yan Najeriya shi su tambaye shi su wane ne za su saya, ko da yake ya faɗa cewa abokan shi za su saya, ka gane. So kuma idan abokan shi suka saya, ai kaga ya ce dan su yi kuɗi. So idan suka yi kuɗi, ka gane, kaga ai ba 'yan Najeriya ba ne suka yi kuɗi kenan, ka gane. Minin za a saida matatun man fetur, idan aka saida su, sai kuma su dawo su ci gaba da tatsa 'yan Najeriya, suna azabtar da Najeriya. Masalan, ai an saida NEPA, ka gane, da aka saida NEPAR, ɗan Najeriya daɗi ya ji, ka gane, wutar lantarkin samuwa ta yi, haske yake samu ko bai? To abin da za a maimaita kenan idan aka saida su matatan man fetur a ga hannun 'yan kasuwa.
Muna godiya, Dr. To masu kallo da sauraro, duba da lokaci, a nan za mu ɗaga ma shirin na Gamzaki aya. Za ku iya sake kallon cikakken shirin a shafinmu na Facebook da kuma YouTube at Alfijir Radio. A madadin baƙi da muka kasance tare da su daga Alfijir Radio Katsina, Alfijir Radio Sokoto da kuma Legend FM Daura, Abdulrashid Abubakar nake muku fatan alkhairi.